Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul. Kashi na 33, wanda Aisha da Kalisa Daidar suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku. Da kanshi ya bata abinci har sai da ta ce ta ƙoshi, sannan ya ce ta yi sallah, shi kuma ya fita zuwa wajen doctor ya yi magana a kan sallamarsu. Bai jima ba ya shigo, lokacin har ta idar da sallah suna ta hirarsu da Farida. Ce musu yayi za su tafi. Murna Batul ta shiga yi don ta tsana asibiti ita kam, da murnarta ta shige gaba kamar ba ita aka kawo a galabaice ba. Direbin yake yi amma duk bayan sakan 5 yana juyowa ya dube ta. Cikin lokaci kaɗan suka isa gida, lokacin ana kiran sallar magariba, sai da suka yi sallah sannan suka kafa hira ita da Farida. Ganin ya shigo ɗakin ya sa Farida ta fita, daidai ta zo wuce shi ya ce, ya kamata ki shirya don gobe jirgin ku ƙarfe 8 zai tashi. Sai a lokacin ne Batul ta tuna da tafiyan Farida. Jiki a sanyaye ta amsa da to, sannan hankalinta bai kwanta ba barin Batul da za ta yi, gashi ba ma zama yake yi ba. Cikin ɗakin ya ƙaraso ya zauna bakin gado yana kallon Batul ɗin da har idonta ya cicciko. Ya ce ya jikin naki? Baki ta buɗe za ta yi magana hawayen da take tarewa a idonta ya shiga gangarowa. Har ran shi ya ji zubowar hawayen nasu. Hanzari ya gyara zaman shi a kan gadon. Rungumo ta ya yi tare da cewa ya salam Fatima, me kuma na kuka? Na gaya miki mu zauna a asibiti amma kika ce ke gwanda mu dawo gida. Gashi yanzu muna dawowa kuma kin fara damuna. Jiya ta sake lafiya a jikin shi a hankali ta ce cewa kai fa gobe za ta tafi. Sai da ya tsaya na wasu 'yan sakanni sannan ya gano abin da take nufi. Ajiyar zuciya ya sauke jin ba ciwon ne yake mata ba. Ya ɗago kanta ya ce makaranta za ta koma ai dama miss semester ta zo yi. A hankali ta ɗago ta dube shi ta ce to ni yaushe za a kai ni gida? Ina son na je gida. Muryar tana rawa ta ƙare magana. Rungumo ta ya sake yi jikin shi yana shafa kanta ya ce nan ba da daɗewa ba, ko har kin manta da alƙawarin da muka yi? Ba na ce zan kai ki gida ba, da kaina zan kai ki idan kika haifa min bebi na. Ta zumburo baki ta yi jin ya ambaci bebin shi, ta kau da kanta, murmushi ya yi tare da juyo da kan nata, idon shi a kan lips ɗinta ya ce, na gaya miki ba na son ina magana kina juya min kai. Haka ya yi ta tarairaya a bashi har wajen 11 ya yi mata wanka ya ja su sallar isha ya kwantar da ita ta shiga yin bacci. A jikin shi ta yi bacci wajen 11:30 sai da ya tabbatar ta yi nisa a baccin tukunna ya saka mata temperature ɗin ɗakin ya koma moderate. Sai da ya tabbatar lafiya take sannan ya fita. A falon ƙasa ya tadda Farida ta kashe wutar ko'ina tana kallo. Ce mata ya yi ta koma ɗaki ta kwana a wajen Batul, sannan ya ce mata da safe ta shirya akan da safe zai kai ta airport. Ta zama cikin shiri. Sai da ya shiga mota tukunna ya tuna da wayoyinsa. Miss call ya gani babu adadi daga mutane daban-daban, amma duk na Ajidda ne ya fi yawa. Ɗan murza gashinsa ya yi sannan ya kunna motar ya ɗau hanyar gida. Lokacin da ya isa gida Ajidda na kwance a falo ta yi bacci, da alama ta sha kuka ba kaɗan ba. Tausayinta ya ji sosai har cikin ranshi, ya san bai kyauta mata ba. Kashe komai na falon ya sannan ya dawo ya ɗauke ta ya sama da ita. Washe gari kamar kullum da ya tashi sallah sai da ya tashi a Jidde, amma bata tashi ba. Shi kam daga masallaci ɗayan gidan ya wuce. A kicin ya tadda su su biyun duka, Farida har ta shirya. Ƙarasowa ya cikin kicin ɗin yana amsa gaisuwar Farida. Ya isa inda Batul take jingina a jikin firij. Yana zuwa ya jawo ta jikin shi ya ɗaura hannun shi a kanta. Hankali da sauri ta ɗago tana Da ido ta ga ko Farida na kallon su, ai kuwa ido huɗu suka yi da Farida. Maza tai ta ɗauke idonta cike da kunya sannan ta riƙe mishi hannu. Rankwafowa ya yi daidai wuyanta da muryar shagwaɓa ya sauke mata kasala gaba ɗaya ya ce, "Ina duba bebi na ne shi yasa." Cike da jin kunya a hankali ta ce, "Ya Abu, ka ga fa Farida tana nan." Kallon Faridan ya suna haɗa ido ya sakar mata wani irin kallo. Babu shiri ta bar abin da take yi ta rage wutan stove ɗin. Ta yi waje da sauri, tana fitowa ta juyo ya juyo da Batul ɗin. Cikin sanyin murya yake ce mata, "To me za ki ba wa Faridan, ai yau za ta tafi." Sai a lokacin abin ya faɗo mata, ɗago kai ta ce, "Ni ma ban sani ba fa." Maganar da ta yi ne ya sa ya yi murmushi ya janye hannunsa cikin rigar nata ya kamo ta ya ce, "Mu je ki gani, sai ki duba ki gani in yayi. In yayi abin da za a bata sai a bata." Babu musu ta bi shi a baya suka fita waje. Farida na ganin fitansu ta koma kicin ta ci gaba da abin da take yi tana murmushi cike da jin daɗin irin zaman nasu. Suna shigowa daidai nan Farida ma ta fito riƙe da kwano a hannunta tana jujjuya shi. A nan ya bar Batul ya haura sama, ba a jima ba ya sauko ya ce su wuce. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka isa airport ɗin, sai a lokacin Batul ta daɗa tabbatar da tafiyan Farida, kamar kar su rabu har da ƙwallarta. Ƙoƙarin fitowa ta shiga yi daga motar za ta raka Farida, ya maza ya riƙo ta yana kallon ta ya ce, "Ina za ki je haka?" Zumburo baki ta yi, cike da shagwaɓa ta ce, "Zan raka ta mana." Kai ya girgiza ya ce, "Kina da hankali za ki fita a haka ba ko mayafi ba ki da shi? Dubi kayan da ke jikinki fa." Kallon kanta ta daga ko kayan nata, wando ne a jikinta sai jaket iya gwiwa. Amma yake faɗa mata wai a haka za ta fita. Rai a ɓace ta koma ta kwanta, sai Farida ce ta zagayo ta rungume ta. Don takaici kasa magana ta sai hawaye ta dinga yi. Shi ya ɗauki jakan tsaraban ya raka ta da shi ya ce mata in ji Batul. Ya ƙara mata da kuɗi masu yawa har sai da ya ga ta shiga jirgin sannan ya juyo. A mota ya tada Batul har ta yi kukanta ta gode wa Allah. Ko sau ɗaya ba ta kalle shi ba ya dawo. Haka ya ƙarashi surutunsa har suka isa gida. Yana fakin ta buɗe mota ta fita a guje. A gujen shi ma ya bi ta don har ran shi yake yin gudun. Sannan ga shi ba lafiya ba ne isasshe da ita. Daidai ta kai ƙafanta staircase na biyar ne. Wani razanannen ƙara ta saki da ya sa ta durƙushewa a ƙasa. Binta ya yi ta koma jikinsa yana mata wani irin kallo ya ce, "Fatima, ban hana ki tsalle-tsallen nan ba, ba ki da hankali ko?" Gaba ɗaya bata san ma me yake faɗi ba, sai yarfa hannu da take kuka sosai ta shiga yi tana kiran sunan anti tana riƙe da cikinta. Ruɗewa ya ganin da gaske take ya ɗago ta ya ce, "Batul, ki min magana mana, me cikin naki yake?" A hankali ta shiga gyaɗa mishi kai a wahalce, duk ya rasa me zai yi ma da duk saboda duk ya ruɗe. Cak ya ɗauke ta suka yi asibiti. Ikon Allah ne kawai ya kai su asibitin don bai san irin driving ɗin da yake yi ba ma a hanya. Likitoci wannan karon cikin gaggawa suka daɗa amsarta, sai kukan wahala take tana kiran sunan anti. Har dare likitoci na kan Batul sun kasa gano ina matsalar take. Ga shi duk wani taimako da za su yi mata shi amma babu wani ci gaba. Abu Turab kam tsayawa yayi kawai yana kallon su, ya kasa cewa komai, kamar shi ke jin ciwon. Har wani faɗawa ya yi gaba ɗaya a yini ɗaya, sai ƙarfe 8 da wani abu na daren bacci ya ɗauke ta, shi ma sai juye-juye yake. Abu Turab da ke zaune a gefenta ya tsira mata ido cike da tausayinta, ganin yadda ta wani rame duk daga safen nan zuwa dare. Miƙewa ya da ƙyar ya nufi ofis ɗin likita, nan ma ya shaida wa likitan in dai cikin nan zai ba da matsala kawai a cire shi mana a huta. Ficewa ya daga ofis ɗin ya nufi gida kafin ta tashi don ɗauko wayarsa. A Jidda na zaune a falo kamar ko da yaushe, yau Yau dai ya gaya mata ma'anar fitar da yake da asuba ko sallama babu. Kuma ba ta ƙara ganin shi sai dare. Binsa da kallo ta ganin ko kallonta bai yi ba ya haura sama. Miƙewa ta yi ta bi bayan shi, zaune ta same shi a gefen gado, da ganinsa ka san akwai matsala. Ta ƙaraso da sauri ta zauna a gefen shi ta ce, "Me ya faru ne?" Riƙe kansa ya bai ce mata komai ba. Ta ɗago kansa ta ce, "Ka gaya min mana, me ya faru?" Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce mata Batul. Ji ta kamar ta soka mishi mashi saboda tsabar haushi. Lokaci ɗaya zuciyarta ya shiga ta farfasa. Ta dake dai ta ce, "Me ya faru da ita?" Cike da ɗaurewar kai ya ce, "Ni ma ban sani ba, tana asibiti." Wani farin ciki ne ya lulluɓe a Jidde. Sai dai cike da damuwa kamar gaskiya ta ce, "Ayya, Allah ya ba ta lafiya." Miƙewa ya da ƙyar ya ɗau wayarsa zai fita. Ta ce, "Zan bi ka mu je in duba ta mana." Bai tanka mata ba ya fita. Ta miƙe cike da murna ta ɗau hijab ta sa ta bi bayan shi da sauri. Har ta shiga motar bai ce mata komai ba ya tada suka kama hanyar asibiti. Ba ƙarami tashin hankalinsa ya ba. Ganin likitoci a kanta, su Jidda kamar na kirki ta dinga kwantar masa da hankali, wai za ta samu lafiya. Likitoci na fita ya shiga, a Jidda na biye da shi a baya. Rungume ta yi ta ƙanƙame shi tana kiran sunansa cikin kuka. A rikice ya ce, "Kar ki damu Fatima, za a cire miki bebin nan ki huta kin ji?" Girgiza masa kai kawai take tana kuka sosai. A Jidda ta zauna a gefenta tana mata sannu. Riƙe hannunta Batul ta yi ta faɗa kanta ta ce, "Wayyo ni mutuwa zan yi, anti ki taimake ni, ciki na ciwo yake min." Shiru a Jidda ta yi tana kallon ta, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi jin ta ambaci mutuwa. A hankali a Jidda ta shiga girgiza kai da ƙyar ta ce, "No, ba za ki mutu ba, Allah zai baki lafiya kin ji?" Abu Turab da ya gama ruɗewa jin abin da ta ce, ya riƙe hannayenta ya ce, "No, ba za ki mutu ba Fatima, kar ki damu, za a cire bebin ki huta. Ba na so za a cire shi ko don ki samu sauƙi, kar ki kuma cewa za ki mutu kin ji?" Ko kaɗan Batul ba ta san abin da suke cewa ba, don ita kaɗai ta san abin da take ji a lokacin. Ta yi wani ƙara da ya kuma ruɗar da Abu Turab da Ajidda ta ce, "Don Allah anti ki ce ya kai ni gun antina, na san mutuwa zan yi." Abu Turab ya rungume ta a rikice sannan ya ce, "Fatima, ya kamata ki daina wannan, ki daina kiran mutuwa." Hawaye ne ya ciko a idonsa ya ce, "No, ba za ki mutu ba kin ji?" A Jidda da duk jikinta ya yi sanyi, ita ma ta shiga hawayen a hankali ta ce, "Ba za ki mutu ba, Allah zai ba ki lafiya." Miƙewa ta yi da ƙyar ta fice daga ɗakin, ta tafi nesa da ward ɗin. Layin mom ɗinta ta shiga kira, bugu uku aka ɗaga. Ɓangaren mom ta ce, "Yauwa 'yar gari, dama yanzu nake ƙoƙarin kiranki. Ya ake ciki ne, kin ga alamar?" A sanyaye a Jidda ta katse ta ta ce, "Momi, kin san me? Don Allah ki ce a dakatar da aikin nan tukunna." Cike da mamaki mom ta ce, "A dakatar da shi kuma saboda me?" Da ƙyar a Jidda muryarta na rawa ta ce, "Mom, kin ga fa ƙila mutuwa za ta yi kuma." Sai ta fashe da kuka ta ce, "Mom, ni dai a dakata tukunna." Wani uban ashar momi ta ƙunduma mata a fusace ta ce, "Shegiya, kin san nawa muka kashe kuwa da za ki ce wani a dakatar da aiki?" Wani irin zagi mom ta kuma ƙundumo mata har sai da ta tsorata ta. A fusace ta duro daga kan gadon da take cike da masifa ta ce, "Ke kin san me yake cewa? To kin yi kaɗan a Jidde, a zuri'armu babu wacce ta zauna da kishiya, don haka ba za a yi ba kuma ba za kuma a fara a kan 'yar cikina ba. Aliyu naki ne ko da kuwa ba kya so don ubanki." A Jidda cikin kuka ta ce, "Mom, ni fa ban ce zan zauna da ita ba, kawai dai ba na son ta mutu ne." Fusata momi ta sake yi har wani gumin masifa ke tsatsafo mata a goshi. Rai a ɓace ta ce, "To ko ma dai me kike so, ki fita daga idona, shegiyar yarinya da bata san abin da take yi ba. Zuri'ar mu kaf babu wacce ta zauna da kishiya, me za a yi da zama da kishiya? Allah bai ɗora mana ba, ke ma kuma ba za ki zauna da ita ba. Ita da take gantalalliyar kishiya ma har aka munafunce ki aka yi komai shine kike tausayinta. In dai ni na haife ki kuma kina Kika kuma tausayin yarinyar nan sai na tsine miki kin bi duniya ma tunda hankalinki sai hankalinki ya kwanta. Ita ƙanwar uwarki ce da za ki ce ba ki son ta mutu? Mutuwa kuma kamar ta yi ne daga ita har shegen da ke cikin nata. Ka ji min walalliyar yarinya mara wayo. Ko kin yi kaɗan yanzu ma shiri nake yi zan koma ƙauyen don ban gama aikina ba. A Jidda ta fashe da kuka sosai ta ce, Allah mom ni dai ba ruwana, kar ta je ta mutu. Wani razanannen tsawa mom ta daka mata ta dinga ƙunduma mata zagi ta ce, A Jidda ta katse wayar ta jingina a bango hawaye na sauko mata da ƙyar ta ja ƙafa ta koma ward ɗin. Hankalinta ya kuma tashi ganin halin da Batul ke ciki. Likitoci biyu ne a kanta, ƙarasawa ta da sauri ta zauna kusa da ita. Jin abin da take cewa. Ta riƙe hannunta hawaye na sako mata ta ce ba za ki mutu ba sai lokacin ki yayi. Abu Turab da ke zaune ya riƙe kai ya ɗago da ƙyar yana kallon su da idanuwansa da suka kaɗa. Ya karɓi waya a Jidde don bai ma san inda nasa yake ba. Ya fita don kiran amma. Shi da likitoci za su bi ta nasa da tuni an cire cikin a nan take kawai, amma sun ƙi wai sai bayan awanni idan sun gama binciken da suke yi. Rungume Batul a Jidda ta yi, sai ce mata take cikinta. Dabara ce ya faɗo ma Jidda ta shiga tofa mata addu'o'i a hankali. Abu Turab na fita ya kira amma tana ɗagawa ya kasa ce mata komai ya sallama. Kafin da ƙyar ya ce, amma Batul, jin muryarsa amma ta ce Abu Turab lafiya me ya faru? Da ƙyar ya kuma cewa Batul. Nan hankalin amma ya tashi ba kaɗan ba ya ce, ka yi min magana, ta ce ka yi min magana mana ba me ya samu Batul ɗin? Kasa ba ta amsa ya yi hawaye na sauko masa. Nan hankalin amma ya kuma tashi. Barin da ta ji ya yi shiru kuma ta san hawaye yake yi shirin nan da ya yi don ita ta haifi abinta ta san shi. Tsawa ta yi masa ta ce, kana da hankali kuwa Aliyu, ba za ka faɗi abin da ya samu Batul ɗin ba? Da ƙyar ya buɗe baki ya ce ba ta da lafiya ne. Ta yi ƙoƙarin ɓoye tashin hankalinta ta ce subhanallahi tun yaushe? Ya ce tun jiya. Sosai hankalinta ya tashi don ta san ba abu kaɗan ba ne Abu Turab zai yi wa hawaye. Ya ce ta ce me ya same ta? Ya girgiza kai ya ce bai ce komai ba. Amma ta ce ka buɗe baki mana kai min magana Aliyu. Farida fa? Da ƙyar ya iya cewa ɗazu na kai ta airport. Amma ta ce dawo to ka dawo min da ita yanzu yanzun nan. To kawai ya iya ce mata ya katse wayar a hankali. Hankali a tashe ta yi fat ɗin Abi. Juyawa ya koma wajen har lokacin Batul na jikin Ajidde. Idonta a lumshe, sai dai a hankali take kukan yanzu. Ajiyar zuciya da take saukewa jin kamar an zare mata ciwon. Ita kuwa Ajidde ba ta fasa tofa mata addu'a ba don ba ta ma san Abu Turab ya shigo ɗakin ba. Tsaye a jikin bango yana kallon sa hankalinsa ya ɗan kwanta ganin Batul ta nutsu. Ƙarasawa ya gun gadon ya zauna a gefensu ya kamo hannun Batul yana kallon ta. A hankali ta buɗe ridannin idanuwanta tana kallon shi. A Jidda ma ta juya tana kallon shi. Kau da kai Batul ta yi. Murya can ƙasa ta ce ma Ajidda za ta je bayi. A Jidda ce ta miƙe ta ɗaga ta. Ya bi su da kallo har suka isa bayin. A nan bakin ƙofa a Jidda ta jira ta ta fito. Ta kuma kama hannunta ta koma kan gadon. A hankali Abu Turab na kallon Batul ya ce, ya daina cikin? Kai kawai ta gyaɗa masa. Ya kalla a Jidda ya ce, za mu koma Najeriya gobe-goben nan. Ita ma ta gyaɗa masa kai kawai. Wayarta ne ya shiga ƙara a hannunsa ya miƙa mata. Karɓa ta ta ga Zainaba ce. Gabanta ne ya faɗi ba kaɗan ba ta ƙi ɗagawa ta ajiye. Ta juya tana kallon Batul da ta rufe ido har bacci ya fara ɗaukanta. Ta ci gaba da yi mata addu'a a zuciyarta.
Abu Turab ya miƙe ya fita, ba a ɗau lokaci ba ya dawo yana kallon Ajidda ya ce, "Za a cire cikin yanzun nan, lokaci ya yi." Ajidda ta shiru tana kallonsa, sai kuma ta ce, "Saboda me?" A hankali ya ce, "Saboda tana shan wahala." Girgiza masa kai ta yi duk da wani abu da ta ji ya tokare zuciyarta, ta ce, "No, Allah zai ba ta lafiya, a bar mata." A sanye ya ce, "A'a, gwara a cire mu huta ko?" Da ƙyar Ajidda tana ƙoƙarin mai da hawayenta ta ce, "Gaskiya dai ka duba fa, wannan shi kaɗai ne na abunka a duniya." Da murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ba zan iya jure ganin tana cikin wahala haka ba. Ke kya haifa min masu yawa idan Allah ya yarda." Duk yadda Ajidda ta so ta hana shi ya cire, ƙin yarda ya yi. Miƙewa ta yi daga ƙarshe ganin da gaske cirewa za a yi, ta ɗau wayarta ta fita. Amma ta kira yana fara ringing ta ɗaga. Sama-sama amma ta amsa gaisuwarta don tun kiran Abu Turab ba ta da nutsuwa sosai. Bari da ta kira can Maidugurin ta ji ciwon Batul ɗin har da sannu Ajidda ta yi masa. A hankali daga ƙarshe ta ce, "Amma dama wai Batul ce ba lafiya kuma laulayi take, shi ne Aliyu wai za a cire cikin, na yi masa magana ya ƙi saurara ta." Tana magana ne da ƙyar don wani ɓacin rai take ji a cikin zuciyarta ta rasa dalili. A daƙile amma ta ce, "To don uwarsa tun da ba shi da hankali sai ya sa a cire mu gani. Wawa ne shi, wato ba zai riƙe addu'a ba kenan ko? Shi bai san yadda zai tafi da iyalinsa a gaba ba kenan sai hauka ko? Wato shi ɗan boko. Ni ban taɓa ganin soko mara wayo kamar Aliyu ba, kuma yana tare da wahala in har ba zai riƙe addu'a ba. Batul kuma ta Allah ba tashi ba ta mutane ba. Babu abin da zai same ta sai wanda Allah ya rubuto mata, babu abin da aka isa a yi mata. Ciki kuma sai ta haife shi lafiya idan Allah ya yarda, ki bani gantalallen yanzu yanzun nan." Jikin Ajidda ne ya yi sanyi ba kaɗan ba, lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta, ta ja ƙafa da ƙyar ta koma ward ɗin, ta miƙa ma Abu Turab wayar. Hannu ya sa ya karɓa ba tare da ya san ko waye ba. Ya kara waya a kunnen shi.
Jin muryar Amma ya ɗaga kai yana kallon Ajidde. A fusace Amma ta ce, "Kana ji na ka min shiru, Aliyu?" Ya yi ƙasa da kai ya ce, "A'a Amma, ina yini?" Cike da faɗa ta ce, "Riƙe gaisuwarka. Maza tun muna mu biyu gobe ka taho min da Batul gida. Ai tun ba yau ba na san kai shashasha ne dama. Uwar mai cikin ya tsare maka da kake son a cire?" Kasa cewa komai ya yi, amma ta yi ta bambami. Sai da ya bari ta yi mai isarta sannan a hankali ya ce, "Amma tana wahala ne, ki tambayi Farida in ta iso gobe." Amma ta ce, "Ya ba za ta yi wahala ba kana zaune da makira a gida a matsayin mata, sun sa min ita a gaba. Ina mai tabbatar maka da cewa idan ba fushina kake so ka gani ba, to ka dawo min da 'yata, kuma ku bar asibitin nan gobe ku biyo flight ku taho Najeriya da ita." Amma na kaiwa nan ta katse wayarta, ya ɗaga kai yana kallon Ajidda da ke jingine a jikin bango. Duk jikinta a sanyaye. Ajiye wayar ta yi ta ce, Ajiye wayar ya ce, "Me isa kika kira ta?" Bata ce komai ba ta juya ta fice daga ward ɗin. Juyawa ya a hankali yana kallon Batul da ke bacci. Dawowa ya kusa da ita ya ɗaura hannunsa a hankali a kan fuskarta. Sosai ta rame daga jiyan nan zuwa yau. Lumshe ido ya cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya baki lafiya matata." Miƙewa ya jiki ba ƙwari ya koma gun likitoci don dakatar da su. A asibiti suka kwana ranar don gani yake yi suna komawa gida ciwon zai sake tashi. Sai dai gaba ɗaya daren ko farkawa Batul ba ta yi ba. A spare bed ɗin da ke ɗakin Ajidda ta kwanta. Sai dai kwata-kwata ta kasa bacci, ta rasa me ke damunta. Abu Turab da ke zaune a kan darduma a ɗakin yana kula da yadda take ta juye-juye. Sai dai bai ce mata komai ba. Da asuba suka bar asibitin don bai son su yi missing ɗin first flight kamar yadda Amma ta buƙata. A mota yana driving ya ɗan kalli Ajidda ya ce mata, "Za mu je Najeriya, zan mai da Batul gida ne, ya kamata ki kula sosai da kanki."
Bai ƙarasa ba ta katse shi ta ce, ni ma zan je. Kallonta ya kuma yi, sai dai bai ce komai ba, ya ci gaba da driving ɗinsa yana yi yana kallon Batul da har ta koma bacci a bayan motar. Ba tare da ɓata lokaci ba duk suka shirya. Batul dama shi ya taimaka mata ta yi wanka ta shirya don ya ga alamar in suka biya ta nata bacci ne kawai za ta yi ta yi. 5 saura suka isa airport, ya yi musu booking. 5:30 suka yi set off. Duk motsin da Batul take tana rungume a jikinsa za ta yi a idonsa. Idonsa na kai don waje ɗaya suka zauna har lokacin kuma bacci take. Lokaci-lokaci kuma yakan juya ya kalli Ajidda da ke gaba ta saka earpiece a kunnenta. Sai a sannan ya fara tunanin wannan canjin fa sai a sannan ya fara tunanin canjin da ta yi. Maganganun da Amma ta faɗi masa jiya suka faɗo mishi, wai sun sa Batul a gaba. Ya sauke ajiyar zuciya don shi bai yarda da irin waɗannan maganganun ba. A hankali Batul ta buɗe ido tana kallon shi. Ganin yadda ta ɓata fuska gaban shi ya faɗi a hankali ya ce, mene ne? Ta riƙe hannunsa ta ce, Yaya Abu, cikina ne zai fara ciwo. Hankalinsa ne ya tashi ya ɗaura hannunsa a kan cikin ya ce, ki yi haƙuri, ba zai fara ciwo ba in Allah ya yarda. Rintsa ido ta jin kamar ana murɗa mata cikin ta saka masa kuka ta ce, wallahi Yaya Abu ya fara. Ya rungume ta sosai ya ce, ba zai fara ba kin ji insha Allah, ko yunwa dai kike ji? Ta fashe da wani kuka take ce mai wallahi ciwo yake mata. Kallon su kawai Ajidda ke yi, can kuma ta mai da kanta kan wayarta. Ganin kuka sosai Batul take yi a jikinsa tana riƙe da cikinta. Ya kalli Batul suka haɗa ido. Ɗauke kai ta yi. Ya saki Batul ya miƙe ya tafi gunta cike da damuwa ya ce, Babe, kin ji wai cikin nata ya fara ciwo, yanzu yaya za mu yi kenan? Ga shi ba mu yi rabin tafiyar mu ba har yanzu. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, sai kai ta tofa mata addu'a kawai. Ya ce, eh haka ne, haka ne fa kuma. Juyawa ya da sauri ya koma gun Batul da ta haɗe kanta da gwiwa har ta fara zufa don azaba. Zufa don azaba. Ita kaɗai take jin abin ta san abin da take ji. Ya zauna ya ɗago ta ya kwantar da ita jikinsa yana mata sannu, insha Allah za ki samu sauƙi. A hankali ya dinga tofa mata addu'a tana jikinsa. Sun kusa awa 2 a haka har dai ya ji ta daina kukan da take a hakan. Ya leƙa fuskarta ya ga bacci ta yi. Ya sauke ajiyar zuciya ya lumshe ido. Ya manna mata kiss a goshinta. Yana buɗe ido suka yi ido huɗu da Ajidda da ke kallon su. Ɗauke kai ta yi da sauri. Ya ji wani iri shi ma ya ɗauke kan nashi. 6 na yamma jirgin su ya yi landing. Ya kunna wayarsa ya shiga kiran layin Sadiq. Yana ɗagawa ya ce, hello ɗan uwa, ka taho ka yi picking ɗinmu muna airport. Daga haka ya katse wayar. Ya kalli Batul da ke kwance a jikinsa idonta a lumshe duk da ba bacci take ba. Ba za ta iya kwatanta farin cikin da take ciki ba don ta dawo gida ko ba ta faɗi ba. Ajidda kam nesa da su ta zauna. Buɗe ido Batul dai da sauri ya ce, mene ne? Kallon matar da ke zaune daga gefensu ta tana cin popcorn. Ta ɓata fuska ta ce, ba na son ƙamshin can zai sa ni amai. Miƙewa ya da sauri ya ɗaga ta suka bar wajen. Ajidda ta bi su da kallo. Wani gun ya koma suka zauna, ɓoye fuskar ta ta da sauri a ƙirjinsa ya ce, mene ne kuma? Kamar za ta yi kuka ta ce, ba na son ƙamshin turaren mutumin nan fa da muke kusa da shi. Juyawa ya kalli mutumin da ke zaune a gefensu. Ya miƙe ya ɗago ta suka koma ɓarin wajen. Suka bar wajen ma gaba ɗaya suna zama. Plantain chips ne ta ga wani yaro yana ci ta kalle shi da sauri ta ce, Yaya Abu, zan ci. Ya ce, me za ki ci? Ta turo baki ta nuna masa chips ɗin. Kallon ta ya sai kuma ya miƙe ya nufi inda yaron da mamansa ke zaune ya musu sallama ya ce, don Allah ina kuka sayi wannan chips ɗin? Matar ta ce, ai kam ba a nan muka siya ba. Ya ce, to na gode. Juyawa ya koma gun Batul ya zauna ya ce, ki bari za mu je gida sai in siya miki a hanya, su ma ba a nan suka siya ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, no Yaya Abu, yanzu nake so fa gaskiya. Ƙila an jima ba zan iya ci ba zai fita a raina. Murmushi ya jawo ta jikinsa yana shafa cikinta a hankali ya ce, shi baby na yake son ci yanzu ko? Ɓata fuska ta yi, ya yi dariya ya manna mata kiss ya ce, to shi kenan, kar ki damu.
Don bebin ya samu roƙo a airport ai ba wani abu ba ne. Miƙewa ya koma gun masu chips ɗin, yana ɗan shafa kai ya ce, "Anty, ko za a ɗan san mana chips ɗin nan ko kaɗan ne? Matata ce wai shi ne a ranta. Kuma mu ba mu san inda za mu siya ba yanzu." Dariya matar ta yi ta ce, "Allah sarki, duk mun cinye a jirgi, amma bari in ɗibar mata ko yaya ne." Ya yi murmushi ya ce, "To mun gode." Ta karɓi na hannun yaronta ta ce, "Kamal, idan mun fita zan siya maka wani, kaji?" Ya gyaɗa kai. Ta ɗan ɗibar musu kaɗan ne ta miƙa ma Abu Turab sauran na ledar. Ya karɓa yana murmushi ya shafa kan yaron ya ce, "Mun gode ƙwarai, anty." Dariya ta ta ce, "Babu komai, Allah dai ya raba lafiya." Murmushi ya juya ya ce, "To amin." Duk abin da suke a Jidda na kallon su kuma tana ma ji. Ya koma gun Batul ya ɗago kanta ya ce, "Oya ga chips ɗin nan maman twins, tashi ki ci." Hararsa ta yi ta faɗa kansa ta shagwaɓa murya, "Ni Allah ba na so." Dariya ya ɗauki chips ɗin ɗaya, "To na daina. Buɗe bakin na baki." Ba musu ta buɗe, ya ɗan gutsuri kaɗan ya saka mata sauran a baki. Miƙewa a Jidda ta yi ta fice daga waiting room ɗin da suke ba tare da ya lura da hakan ba ma. Haka ya yi ta ba Batul ɗin nan chips ɗin nan har ta ce ya ishe ta. Wayarsa ya shiga ƙara, ya fiddo ya ga Sadiq ne. Miƙewa ya ɗago ta ya ce, "Sadiq na jiran mu." Sai a sannan ya kalli inda Ajidda take ya ga ba ta nan. Waige-waigen inda zai ganta ya fara yi. Amma bai ganta ba, yana riƙe da Batul suka fita. Suna cikin tafiya ta tsaya, ya juya yana kallon ta ya ce, "Mene ne?" Murmushi ta ƙirƙiro ganin irin kallon da yake yi mata ta ce, "Lafiya ƙalau." Kallon ta yake yi har lokacin ya ce, "Kin tabbata ko dai ya fara ne?" Da sauri ta shiga girgiza kai tana sake wani murmushin. Da ka gani ka san ba na gaske ba ne. Ƙyale ta yi ba don ya yarda ba, ya tallafo ta jikinsa tare da kwantar da kanta a kan kafaɗun shi ya ce, "To shi kenan, mu tafi, Sadiq yana jira." Suna ɗago kai suka hango Sadiq yana ɗaga musu hannu da murmushi shimfiɗe a fuskan shi. Ido ya zaro ganin Batul ya ce, "A'a, Batulan anty ke ce kuwa?" Baki ta zumburo ta ce mai, "Ni ba Batul ba Batula sunana ba, sunana Batul." Dariya ta ba wa Sadiq ɗin ya ce, "Kin ganki kuwa? Ya Abu me kake bata ne haka? Ba za in ko da an ganta ba za a iya gane ta ba. Gaba ɗaya ta canja sosai." Harara Abu ya saka mishi tare da turo mishi trolley ɗinta ya ce, "Mu tafi kawai, ka sa gaba ɗaya mun gaji muna ta jiranka, kar ka dame mu da surutanka." Tafiya Sadiq ɗin ya fara yi yana dariya ya ce, "To ai shi kenan, ba sai kin faɗa min yanzu ba. Za mu haɗu anjima ne kin ji? Rabu da Yaya Abu, bai damu da ni ba ne shi ya sa." Ya faɗa mata yana kashe mata ido ɗaya. Tsaki Abu ya ja ya ce, "Ba ni key ɗin motar, in ka gama surutun naka sai ka same mu a gida." Dariya kawai Sadiq ya yi bai sake cewa komai ba. A mota suka tarar da Ajidde, sai a lokacin ya tuna fa suna tare tun lokacin da ta bar wajen. Gaba ɗaya wani irin yanayi ne a fuskarta wanda ba zai iya fuskantuwa ko karantuwa ba. Ta kalle shi ganin yadda yake riƙe da Batul ta ce, "Bari in dawo baya in zauna da ita." Ya ce, "Za ki iya faɗa haka," tana ƙoƙarin barin gaban motar. Kai ya gaɗa mata ya ce, "Ki zauna kawai a nan, babu komai, za ta samu sauƙi." Shiru Ajidda ta yi tana kallon yadda yake Batul ɗin har ya zauna ya gyara mata zamanta. A hankali ta janye idonta a kansu tana jin wani irin abu har cikin ranta. Ta mai da kallonta gaba jin me Sadiq ke faɗi. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Me ka ce?" Hannu Sadiq ya sa a cikin gashin shi jin daɗin sunan da Ajidda ta kira shi na kyakkyawa. Yana murmushi ya ce, "Na ga ne kun canja Batul gaba ɗaya, ta yi wani irin fresh da zuwanta na 'yan wasu watanni. Ko ni ma in zo ne a riƙa bani abin da ake ba ta tare." Kallon Batul da ke ɗan mutsu-mutsu Abu Turab na mata magana a ƙasa-ƙasa ta yi a mirror. Sannan ta yi maza ta ɗauke kallonta daga kansu ta yi murmushi tana kallon Sadiq. Ya kaɗa kai ya ce, "Gaskiya UK ya karɓe ta." Haka suka yi ta hira suna yana tuƙin. Suna cikin hirarsu ne suka ji kukan Batul ɗin, a hanzarce suka juyo ganin me ke faruwa.
Rungume suka ga Batul a jikin Abu Turab sai kuka take tana riƙe da cikinta. Da sauri da Sadiq ya ja birki a gefen titi ya ce, "Me ya faru ne? Yaya Abu, ko mu ƙarasa asibiti ne da ita?" Kasa magana ya yi, sai alama ya yi mishi da ya ci gaba da driving. A Jidda ce ta yi ƙarfin halin ta ce, "Sadiq, mu je kawai. Tana buƙatar hutu ne." Hakan aka yi, Sadiq ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Batul kam sai kuka take tana riƙe da cikinta, duk ya rikice ya rasa ya zai yi. Tunda a Jidda ta ga an ɗauki hanyar gidansu Abu, jikinta ya yi sanyi, gabanta ya riƙa faɗuwa. Ta so a kai ta gidansu ko kuma gidanta da bata taɓa sanin ya yake ba ma, don ba taɓa zuwa ta ba, amma ta san yanzu ta yi latti. Hon Sadiq ya yi a bakin ƙofa yana jira a buɗe gate, daidai nan a Jidda ta ɗago kanta. Jiki a sanyaye tana kallon cikin gidan. Tun Sadiq bai ma gama fakin ba Abu ya buɗe ƙofa ya fita. Duk tsayawa suka yi suka bi shi da ido. Ganin yadda ya rikice gaba ɗaya, jiki a sanyaye ta sauke idonta. Sadiq ne ya yi maza ya buɗe, ya zagayo ta gefenta ya buɗe mata ƙofa da murmushi mai kyau ya ce, "Mu je ko anty?" Haka ta janyo handbag ɗinta ta fito daga motar. Sadiq ya ce, "Bari na taimaka miki. Wai ko ta ɗan saki jiki." Bata ce komai ba ta miƙa mashi jakar ya shiga gaba ta biyo shi a baya. Da sallama ya Abu ya shigo falon da ke ɗauke da wani ni'imtaccen ƙamshi da sanyi kamar kullum. Amma da ke zaune cikin hanzari ta miƙe tana kallon yadda Batul ke jin jiki ta ce, "Subhanallah Abu, yanzu haka yarinyar nan ke wahala, amma ka je ka zauna ka ƙi dawo min da ita. Wane irin hali ke gare ka wai?" Kasa cewa komai ya yi sai kwantar da ita ya yi a kan doguwar kujera ya zauna daga gefen ya dafa kanshi da duka hannayen shi guda biyu. Farida ce ta sauko a guje tana faɗin, "Amma na faɗa miki haka yake yi mata kullum. Ko ran nan fa tana bacci kawai cikinta ya fara ciwo. Amma mu kai ta asibiti don Allah kar wani abin ya same ta. Ga shi na fito da muƙulli ma," ta faɗa tana ƙoƙarin dafa Batul ta ji ɗumin jikinta. Amma ce ta dubi Abu ta ce, "Abu, magana fa nake yi maka, tun yaushe ta fara ciwon?" Jajayen idanun shi da suka rine ya ɗago, saura kaɗan hawayen da ke ciki su zubo. Ji kawai Amma ta yi ya rungume ta cikin sanyi ya ce mata, "Amma ki taimake ta, ba zan iya jure rashinta ba. Ina son ta sosai amma ku yi wani abu, ni ma ban san me ke damunta ba. Ba na son na rasa ta ko yaya ne." Daidai nan Ajidda da Sadiq suka shigo falon. Kallo ɗaya Amma ta yi wa Ajidda ta ɗauke kanta. Ta ɗago da Abu da ya kwantar da kanshi a jikinta. Ta kama fuskar shi da hannayenta duka biyun ta ce, "Ya kamata ka zama mai ƙarfi, babu abin da zai same ta da izinin Allah, kawai ka ci gaba da yi mata addu'a." Kai kawai ya iya ɗaga mata kamar wani ƙaramin yaro. Gaban Batul ɗin ta dawo tana riƙe da nata hannayen ta ce, "'Yata sannu kin ji, kin kusa samun sauƙi insha Allah." Batul kam bata iya cewa komai ba sai kuka da take tana kiran sunan anty. A Jidda har lokacin tana tsaye ta ma rasa me za ta yi. Ga shi babu wanda ya bi ta kanta har Abu Turab ɗin. Kamar dama bai san da ita a wajen ba. Wayanta ne ya fara ringing cikin jaka. Gabanta ne ya shiga faɗuwa ganin mai kiran nata. Mom ce ke kiranta. Bata ɗauka ba sai ma sawa da ta yi a silent. Tana gani haka Zainabu ma ta kira ta amma har lokacin bata ɗaga ba. Daga ƙarshe ma ta kashe wayan ta gaba ɗayan shi. Addu'a Amma ta shiga tofa mata ba kaɗan ba. Kukan nata ya fara yin sauƙi. Sai juye-juye take sannan ta ɗago ta dubi Abu ta ce, "Kai min ita ɗaki." Sadiq ne da ke fitowa ya ga Jidda tsaye har lokacin ya ce ne, "Ba dai tun ɗazu kike tsaye a nan ba, ki samu waje ki zauna mana." Ɗan murmushi ta ƙirƙiro ta nemi waje ta zauna bakin kujerun falon kamar wata mara gaskiya. Ko kallonta Amma ba ta yi ba, ta yi side ɗin Abi. Abu ta kalla ta ce, "Babe, ya jikin nata?" Kai ya ɗaga ba tare da cewa komai ba ya ce, "Tana buƙatar hutu ne." Tana buƙatar hutu ne. Ya haura sama da ita. A kan gadon ɗakin Amma ya kwantar da Batul ɗin. Samun kanshi ya shi ma da kwanciya daga gefenta.
Rungume ta ya tsam a jikinsa ya saka hannayen shi cikin nata. A hankali kamar wani ɗan yaro ya fara mata hawaye. Sai surutansa kawai yake zuba mata, yana "Fatima, ki yi haƙuri ki tashi, ki gaya min abubuwan da yake damunki don ba zan iya jurar ganinki a cikin wannan halin ba." Duk surutun nan da yake yi ko kaɗan Batul ba ma ta san abin da yake faɗi ba, don tuni bacci mai wahala ya yi gaba da ita. Haka ya ta surutun shi. Vibration ɗin wayar shi ne ya katse shi, ya kwantar da ita a hankali sannan ya yi receiving ɗin call ɗin. Ɗaga wayar ya sa a kunne, sai ya ji ba kowa ba ne, masa ne. Yake cewa, "Amma ta ce ta kira ni wai tana nema na, sannan kai ma wai ka dawo." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Eh na dawo, Batul ce ba ta jin daɗi." Subhanallah, me ke damunta? Abin da ya faɗa kenan, ya take? Juyawa ya dube ta tana bacci sannan ya ce, "Alhamdulillah, lafiya ƙalau take. Ka zo sai mu yi magana." Da haka suka gama wayan, fuskar shi ya shafa yana salati ya miƙe. Kamar kar ya bar ta a ɗakin ya fice. A Jidda na ganin shi yana saukowa kan stairs ta miƙe tsaye. Sai da ya ƙaraso falo ya lura da ita, jiki a sanyaye ta ce, "Zan tafi gida." Kallonta ya tsaya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Nan ma ai gida ne, za ki iya rayuwa ke kaɗai a nan, tunda ba taɓa shigar shi kika yi ba." Kai ta girgiza mishi ta ce, "Gidanmu fa zan tafi." Ya ce, "Za ki iya zama a nan. In za ki tafi sai mu tafi tare." Da haka ya ƙyale ta a nan tsaye ya yi side ɗin Abi. Ta kai minti 10 a tsaye tana jiran ganin Abu ya fito amma har lokacin shiru. Jikinta ne ya ƙara yin sanyi, ta ja ƙafafuwanta ta koma kan kujerar falon. In ban da masu aiki da ke ta kai komowa ba ta ganin kowa, ko Farida ma ba ta sake ganin ta ba. Haka nan ta zauna jigum-jigum sai sake-sake take tana warwarewa. Can bayan wajen minti 20 ta jiyo motsi, da sauri ta wartsake daga gyangyaɗin da yake shirin ɗaukan ta. Ƙofar ta kafa wa ido, Abi ne ya fara fitowa kamar kullum yana cikin shigarsa ta girma, murmushin nan na fuskar shi yana murmushin nan na fuskar shi. Amma ce daga bayan shi sai Abu Turab a ƙarshe. Kamar wata mara gaskiya tana hango su ta miƙe tsaye. A gigice ta buɗe baki da ƙyar ta iya gaishe su, amma kam ko kallonta ba ta yi ba bare ta amsa mata gaisuwar. Abi ne ya ce, "Lafiya ƙalau, ya gida ya kuma mai jiki, ashe ‘yar uwarki ba ta ji daɗi ba." Murmushi ta ƙirƙiro ta ce, "Alhamdulillah, ta ma fara jin sauƙi." Abi ya kaɗa kai ya ce, "To Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne." Daga haka ya yi hanyar waje tare da Abu. Ita kam tsayawa kawai ta tana kallon shi, ganin ya fita bai ce mata komai akan tafiya gidansu da za ta yi ba. Haka ta koma ta zauna jiki a sanyaye kamar ta kurma ihu. Wayarta ta ciro cikin jaka ta kunna. Kamar jira ake yi ta fara ganin ruwan message yana ta shigowa. Kuma duk yawancinsu daga mom ɗinta ne. Share message ɗin ta yi baki ɗaya ta miƙe ta yi ɗakin Abu. Amma kam na hawa sama bayan fitar su Abi ɗakinta ta wuce kai tsaye. Batul na kwance abinta tana bacci kamar ba ita ce ɗazu ke kuka ba, amma da gani baccin baya mata daɗi. Daga gefenta ta zauna tana kallon yadda ta ƙara haske ta yi kyau, amma kuma ta rame. Hannu ta ɗaura a saman goshinta, ta ji babu wani zafi. Kallon Batul ɗin kawai take yi tana jin yadda tausayinta ke ratsa ta. Yarinya ƙarama da ita amma sai da aka samu wani mara imanin ya yi mata wani abun. Duniya babu kyau, babu ruwanka da rayuwar mutum amma idon shi yana kan taka rayuwar. In ban da rashin adalci da rashin tausayi, me ma Batul da har za a yi mata asiri? Babu komai, da izinin Allah sai aikinsu ya lalace. A hankali ta furta, "Sannu Fatima, Allah ya baki lafiya." Sannan ta miƙe ta buɗe closet ɗinta, ta ciro wani ɗan kwalba mai ɗauke da ruwan zamzam ta dawo bakin gadon ta buɗe shi. Ta tsiyaya kaɗan a hannunta ta shafa wa Batul ɗin a fuska. Wani irin numfashi ta ja jin ruwan a jikinta. Juyawa ta yi ta gyara kwanciyarta, daga haka ta ci gaba da baccinta.
Intercom Amma ta ɗauka, ta kira ɗaya daga cikin masu aikinta. Babu ɓata lokaci ɗaya daga cikinsu ta zo. Ina son ki wanko min cucumber kawai, ta ce, ki tabbata ya wanku sosai. Sannan ki ɗauko min fresh milk, sai ki saka siga a hankali ki juyo min da shi a flask. Ba da daɗewa ba sannan a ɗora min abinci. Yarinyar da ke sanye da uniform ɗin cooks ta ce, "Ok ma, yanzu za a yi." Amma ta ce, "To shi kenan, yanzu nake so, babu ɓata lokaci." Ajidda na zaune a ɗakin Abu, duk abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ta rasa me ma za ta yi ta ji daɗi. Har ga Allah ba son Batul take yi ba, bare ma a matsayin kishiya, amma ba ta son zama silar mutuwarta. Ko ba kishi musulma ce, kuma ba ta san hukuncin kisa, ta san hukuncin kisa a kan musulmi. Ita inda yadda za a yi kawai, a yi ko ma meye a raba ta da gidan, amma ban da kisan kai, ko haukata ta nema ta gwammace a yi. Gabanta ne na faɗuwa take kallon wayar da ta saka a silent tana ringing. Tun ɗazu ake kira amma ta kasa ɗauka. Da ƙyar ta sa hannu ta yi sliding ta kara waya a kunnenta. Tun kamin ta yi magana ta ji muryar mom na cewa, "Don ubanki, tun da yarinyar ƙanwar uwarki ce, dole ki ƙi ɗaukan wayata mana. Wallahi Ajidda kina ji na, kada ki kuskura raina ya ɓaci a kanki. Wani abu ne ya shiga kanki ne? Ina ce a kanki ne kawai ban yi sa'ar haihuwa ba, ashe wahalar banza kawai na sha. To tun wuri ki san abin da kike yi tun kafin na yi maganinki." Kamar wacce za a jiyo maganar da take yi ta ce, "Mom, me ya yi zafi haka? Na ji ki yi yadda kike so, amma fa babu ruwana in ta mutu. Don ba zan kasance farin ciki ba a ce na yi silar rasa ran wani. Yanzu haka mun dawo Najeriya kan ciwon nata, muna gidan su Aliyu yanzu haka." Ƙirji mom ta dafe ta ce, "Na ga ta kaina ni Zuwaira. Yanzu ke Ajidda kina garin nan shi ne ba ki faɗa mana ba, to ki zo gida, gidan miji ya fi na miki daɗi kenan a kan gidanku ko? Yau don takaici ni Zuwaira ban ma san yaya zan yi ba, anya kanki ɗaya kuwa Hauwa'u? Lokaci ɗaya ki juye ki zama wata kamar wacce aka sallamar da ita. Wato Bilkisu asirce min ke tai ko? To ta Allah ba tata ba, duk sai na yi maganinsu daga ita har 'ya'yan nata gaba ɗaya, kuma ki tabbata kin zo gida yau ɗin nan. Shiru Ajidda ta yi, ta ma rasa me za ta ce. To kawai ta iya cewa ta katse wayan. Tashi ta ta fito daga ɗakin ta hanyar ɗakin Amma. Sai da ta yi sallama sannan ta jiyo muryar Amma na cewa, "Bismillah, shigo." Tura ƙofar ɗakin ta ta shiga. Amma na zaune a kan abin sallah da ta idar da sallah kenan. Waje Ajidda ta samu ta zauna tana kallon Batul da ke kwance. Ta kai minti 5 kafin ta iya buɗe baki ta ce, "Amma ya jikin nata?" Amma ta kalli Batul da ke kwance sannan ta ce, "Bacci take yi tun ɗazun, kuma da izinin Allah za ta ji sauƙi." Daga haka ba su sake cewa komai ba. Ɗakin ya shiru. Farida ce ta sallama ta shigo, da mamaki ta tsaya kallon Ajidde. Rabonta da ganinta a ɗakin tun satin bikinsu da Yaya Abu. Taɓa baki ta ta ƙarasa shigowa daga gefen Batul ɗin ta zauna tana kallonta da tausayi ta ce, "Amma ya jikin nata? Ta farka tun bayan fita na?" Kai kawai Amma ta gyaɗa mata alamar a'a. Hannu ta sa ta kamo na Batul ta ce, "Allah sarki ƙawata, za ki samu lafiya kin ji insha Allahu." Ta ce wa Amma, "Amma mu tafi asibiti mana." Har sai da Farida ta yi shiru sannan Amma ta ce, "Ai ciwon Batul ba na asibiti ba ne. Abi sun tafi tahowa da Ashek zai mata addu'a. Yana gane zai gane mana ko ma wace matsala ce." Cikin Ajidda ne ya yi ƙara sosai ya ɗuri ruwa. Gani kawai take yi amma ta san abin da ke faruwa. Har zufa ta ji yana tsatstsafo mata. Farida ta ce, "Subhanallah."
Kenan aljanu ne suka taɓa ta? Amma ta ce, tashi ki je kicin ki duba min ko sun gama aikin da na saka su. Ki ce su hanzarta, ba na son ta farka babu komai a kusa. To, Farida ta ce kawai ta fice. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake ce muku bisa.